Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta bayar da sanarwar cewa rundunar haɗakar AES ta kai hari kan 'yan ta'addan ƙasar Mali, inda ta bayyana cewa a daren Alhamis gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa haɗakar rundunar yaƙi da 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya ta ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali ta gudanar da gagarumin farmakin sama a Mali biyo bayan hare-haren da mayaƙan Alƙa'ida da 'yan tawayen Abzinawa suka kai a ƙarshen makon da ya gabata. 'Yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da abokansu 'yan tawayen Abzinawa sun ƙaddamar da hari mafi girma a ƙasar Mali cikin kusan shekara 15, inda suka ƙwace garin Kidal da ke arewacin ƙasar tare da kashe ministan tsaro Sadio Camara. Ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar ne suka kafa ƙungiyar ƙasashen Sahel ta AES, wadda ta samar da haɗakar rundunar yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci mai ƙunshe da dakaru 5,000, wanda aka ƙara yawansu zuwa 15,000 a tsakiyar watan Afrilu. Gwamnatin sojin Nijar ta bayyana a wata sanarwa cewa dakarun haɗakar sun kai hari a garuruwan Gao, Menaka da Kidal. Kakakin 'yan tawayen Abzinawan Mali na ƙungiyar Azawad Liberation, Mohamed El Maouloud Ramadan, ya yi kira ga Burkina Faso da Nijar da su nisanci abubuwan da ke faruwa a Mali sa'o'i kaɗan bayan fara hare-haren. Soji ne ke jagorantar dukkanin ƙasashen uku na AES waɗanda suka karɓi mulki ta hanyar juyin mulki tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2023. Hukumomin Nijar sun zargi ƙasashen waje, musamman ma Faransa, da ɗaukar nauyin hare-haren a ƙarshen makon nan a Mali. Nijar ta sha zargin Faransa da neman dagula mata tsaro, zargin da tsohuwar uwargijiyar tata ta sha musantawa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka kuma haɗa kawunan mu. Amin summa amin.